Haɗaɗɗen ƙungiyar nan mai suna MGDM ci gaban matasan jihar Maradi sun kai gudunmuwar kayan karatu, librori da kayyuka da kuɗaɗen suka tasamma kusan miliyan 2 da wani abu a makarantar sakandare da lise ta CAS Ɗan Isa da ke cikin jihar Maradi. Dangance da ibtila'in gobara da ya faru a ɗakin karatu ko bibliotek ɗinsu, wanda ya laƙume kayan karatu da dama a ranar 16 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki. Wannan taro ya wakana a ƙarƙashin jagorancin magatakardan gwamnan jihar Maradi da sauran masu ruwa da tsaki a cikin shugabancin garin Ɗan Isa, ɗaliban makarantar da malamanta da mai kanwani na Ɗan Isa, shugaban ƙungiyar iyayen yara cewa da Kojesa sun nuna godiyarsu game da haka.
Muna jaddada godiyarmu ga shugabanni da suka rako, musamman SG na Gubernura.
Ya amsa, ya amsa.
Abdulrashid Iso Mai Danda shine shugaban wannan ƙungiya da ya tsaya gaban jama'a ya yi bayanin dalilin wannan ƙoƙari nasu.
Alhamdulillahi, yau ga mu garin Ɗan Isa. Dama wannan alkawali ne namu wanda mun jima da muka ɗauke shi, kuma muna irin ire-iren waɗannan ayyukan. Kuma abin da yasa muka ɗauki fannin karatu, mun ɗauki darasi ne wajen shugabanninmu. Yau shugaban ƙasa mai ci yanzu, in muka lura cikin abubuwan da ya maida mu gaba, abu uku ne zuwa huɗu. Na farko harkar tsaro, na biyu harkar karatu, na uku harkar lahiya. Me yasa na kawo harkar karatu? In muka lura, kamar yadda muke gani, duk shekara gwamnati tana ba da kayan karatu, ba a taɓa ba da irin wanda aka ba da na ba da ba. Gobe ba sai MGDM ta zo nan garin ba. In abu ya faru can gidan, ku haɗu matasa na Ɗan Isa, a je a yi shawara abinda Allah ya hore muku.
Shi ma a nasa ɓangare da aka ba shi damar magana, magatakardan gwamnan jihar Maradi ya yaba wa wannan ƙungiya ta MGDM ci gaba.
Kwanakin baya kafin a fara karatu cikin makarantu ne, wa'an gaban Allah sun je sun tattala kamar yadda suka yi hakan ga, sun ɗauko dubannin kayyuna dububai dububai suka ba bayan Allah na ƙasa Maraɗi gaba ɗaya cikin Maraɗi, wa'anda ba su da halin sai mu ɗiyan kayan karatu. Saboda haka wannan ƙoƙari nasu da suka yi abu ne wanda ya daidai da irin ƙoƙarin da shugabannin ƙasa suka yi, shine asalin samun ilimi. Shi ko ilimi shine dalilin samun alherin duniya da lahira. Saboda haka muna so mu yi amfani da wannan dama mu jaddada godiya matuƙa ga wannan ƙungiya da ta samu wannan fasaha, kuma mu jaddada godiyar mu ga ƙungiyoyi, musamman wannan kamfani kamfani suka waɗi kamar Sadim Transport, Amana Transfer da wannan Mai Danda Couture. Don da duk wani wanda Allah ya ba iko ya kawo gudunmawa ta ko ta addu'a ce, Ubangiji Allah subhanahu ta'ala da yake shine mai ba komi kowa, muna roƙo ya sa albarka, shi saka ma suka wannan gudunmawa da alheri.
Masu iya magana ke cewa yaba kyauta tukuici. Shugaban wannan makaranta ta CAS Ɗan Isa, Isuhu Sani Kashi, ya miƙa godiyar shi ta musamman ga shugaban wannan ƙungiya da sauran magoya bayansa.
To wannan ƙungiya da ta ji wannan ta hanyar shugabanta Alhaji Abdulrashid Mai Danda, suka zaburo da wannan ɗumbin littattafai, waɗansu ma ba mu da irinsu, da kayyana da wasu kit-kit na maƙudan kuɗaɗe, livrori ne ingantattu tun daga CGM har terminal, maciyar daban-daban. Suka ce wajibi ne su zo su kawo gudunmuwarsu kamar irin yadda suka saba su kawo taimakonsu a wannan makaranta ta CS Ɗan Isa. Wannan abun alfahari ne gare mu, muna godiya gare su, muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya.
Tare da fatan Allah ya haɓaka wannan ƙungiya ta MGDM ci gaba da ke aiki domin kawo tallafi a fannoni daban-daban a wannan jiha ta Maraɗi. Mansur Sani, Almansur TV.